أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tabutu, shine akwatu. Akwatin ya danganta na ƙarfe ne ko ma dai wani irin akwati ne. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 51, a babu ta'i, harafi da yake magana a kanta. Yake cewa duk wanda ya ga an ba shi akwatu ko ya tsinci akwatu ko ya ga akwatu, yana na cewa mai yiwuwa zai samu sarauta ne a rayuwarsa. Kamar yadda ƙissa ta zo ta wani bawan Allah da aka zo filin daga wajen yaƙi, suka ga ba za su ci yaƙi ba, suka roƙi Allah zamanin Annabi Musa, sai ga shi Allah ya sako da akwatu wanda yake a cikin wannan akwatin akwai sanda ta Annabi Musa, akwai kuma takalminsa da sauran abubuwa da ya ajiye na kayan amfani. Ta dalilin wannan ya ci yaƙi. Idan mutum ya ga ya gan shi a cikin akwati, shi ma yana nuna cewa lallai haƙiƙa zai samu rinjaye akan maƙiyansa, kuma akwai ɗaukaka tattare da al'amarin. Babi da yake magana akan akwatu yana da bayani mai yawa, sai dai mutane su cika gaba da bibiyan mu akan lambobin mu da muke sa a editing, mai su ƙara samun wani bayanin bayan haka. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.